Bismillahi Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 20. Jan kamar alamun tafiyar mutane ya sa ta saurin saita kanta, kana ta nufi ƙofar da sauri-sauri, wannan zanen damƙe a cikin hannunta. Ta fice daga ɗakin tana mai kuma waigowa tana duban mahaukaciyar nan. Ita ma mahaukaciyar idanunta kyam akan Muhibba har ta fice. A haka Muhibba ta nufi ɗaki, har lokacin bata dawo daidai ba. Abubuwan da suka faru suna kuma dawo mata. Musamman da ta tuna ta ji kamar matan nan ta ambaci sunanta. To wace ce mahaukaciyar nan? Ya aka yi ta santa? Shin wace ce ita? Ta ƙarashe tunanin nata tana mai buɗe taswirar da mahaukaciyar nan ta damƙa mata. Ta yi ƙuri mazanen ginin tana mai kuma ƙare masa kallo. Lallai ya zama dole ta san yadda za a yi comparing wannan zanen da wanda ke lanƙaye a falon su Umaima. Idan har sun zama iri guda, to ko shakka babu akwai wani ɓoyayyen sirri tattare da zanen. Ta ƙarashe tunaninta tana mai kwanciya da gingina akan gado. Ta janyo wayarta tana mai ƙoƙarin neman layin Ansar. Sai dai kira kusan uku ta yi, amma bai ɗaga ba. Sai a sannan ta duba lokaci, ta ga ashe dare ya ɗan ja sosai. Don haka bata kuma kiran nasa ba, bari ta sai zuwa safiya. Kafin gari ya waye iya buguwa Uban Doma ya yi laushi a hannun Maji Daɗi. Idan ka ga Uban Doma dole ne ya baka tausayi, irin yadda ya bugu ya sauya masa halitta. Kankace me, labari ya zama fada cewar an kama Uban Doma a gidan Wambai. Wannan labari ba ƙaramin ɗaga hankalin Giwa da Waziri ya yi ba. Me ya kai Uban Doma gidan Wambai? Shin ko dai munafuntarsu yake? Shin ko dai shi ɗin ya aminta da Mahmud ne? Bacin haka ma, uban waye aike shi, tunda dai sun san ba su aike shi gidan Wambai ba. Shi kuwa Mahmud mamaki abin ya dinga bashi. Shin me ya kai Uban Doma gidan Wambai? Shin ko dai ya san cewa shi ne baƙon buzu? Ya zaci Uban Doma amintaccen hadiminsa ne. Kenan Uban Doma na munafuntarsa ne? Ya yi daidai da bai aminta da shi ya buɗe masa wasu sirrikansa ba. Tabbas zarginsa ya tabbata, wannan gida kowa ba abin amincewa ba ne. Kenan za ta iya yiwuwa sun yi amfani da kusancin da ke tsakaninsa da Uban Doma don ya yi masa aiki. Lallai ya zama dole ya ƙara taka tsantsan. Kuma Uban Doma zai faɗi abin da ya kai shi gidan Baban Wambai da kuma wanda ya tura shi. Da wannan tunani bawa guda ya ƙaraso ya zube a gabansa, ya yi gaisuwa, kana ya ƙara da Allah shi ja zamaninka. An tafi da Uban Doma gidan yarin wucin gadi da ke cikin masarautar nan don a tsare shi. Jinjina kai Yarima ya a hankali alamun amsawa. Lokaci guda ya haura sama domin shiryawa, don ya zama dole ya ga Uban Doma a yau ɗin nan. A daidai ƙofar shiga masarauta Yazid da Maji Daɗi suka haɗu. Yazid ya faɗaɗa murmushinsa sanda yake ƙoƙarin ƙarasuwa dab da Maji Daɗin. Bayan sun gaisa ne Yazid ya gyaran murya cike da ƙasaita. Ashe an kama ɓera. Bravo, gaskiya ka yi ƙoƙari Fatina. I'm so proud of you. Ya ƙarasa yana mai tafa hannu a hankali, shi umman murmushin nan kwance akan fuskarsa. Murmushi Maji Daɗi ya kana ya ce idan na sa abu a gabana bana fasawa har sai na ci nasara, domin ni ɗin mai sa'a ne a koda yaushe. Ya ƙarashe cikin ziga kansa. Shi umman murmushin nan bai bar fuskar Yazid ba, ya ɗan kwanto da fuskarsa kaɗan sai tunkunan Maji Daɗi. Kar ka yi gaggawa abokina, tafiya ce mai tsaho a gabanka. Maji Daɗi ya murmusa kaɗan yana mai duban Yazid, yake furta ko yanzu dai na nuna maka abin da zan iya. Kai kuma fa, shin ka nuna wata jarumta? Murmusa kaɗan Yazid ya kuma yi, kana ya ce ta yiwu a idanunka, kaga kamar ka fi ni ƙarfin jiki. Amma sai dai ni ina da ƙarfin tunani wanda zan iya yaƙar tawaga guda da wannan tunanin nawa. Ban gane me kake nufi ba, Maji Daɗi ya ce yana duban Yazid. Kafaɗarsa Yazid ya ɗan buga, kana ya kuma matso da fuskarsa dab da kunnen Maji Daɗi. Waye kake tunanin ya umarci Uban Doma da ya shiga gidan Wambai? Maji Daɗi ya dube shi shaye da mamaki yana nazarin maganar. Lokaci guda yake girgiza kansa yana furta ta yiwu shi ya kai kansa, babu wanda ya tura shi. Kuma babu irin bugun da ban yi masa ba don ya faɗa min waye ya turo shi, amma ya sanar da ni babu wanda ya turo shi. Yazid ya kuma sakin wani murmushin, ya ce kuma ka yarda da shi? Ya yi tambayar yana mai tsare Maji Daɗi da idanu. Lokaci guda ya kuma sakin murmushin ganin ya jefa Maji Daɗi cikin shakku da kokwanto. Sannan ya ci gaba da faɗin Uban Doma hadimin waye? Waye uban gidansa? Maji Daɗi na tsananin sakin huci ya ɗago yana duban Yazid. Lokaci guda cikin ƙaraji yake furta Yarima Mahmud. Yazid ya kuma sakin murmushi yana mai jinjina kai. Tabbas Yarima Mahmud na da hannu a cikin duk wannan abin. Shi ne silan ciwon mahaifinka. Zai iya yin komai don ya ga ya mallaki sarautar nan ta kowace hanya ce. Gashi ya soma da mahaifinka. Wannan dama ce ta same mu, mu yi amfani da ita wajen kai shi ƙasa. Ya ƙarashe yana sakin huci a hankali. Maji Daɗi ya ɗan yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ya nusa ya ce, to amma wani dalili Mahmud zai cutar da mahaifina? Dan ni da kai mun san tun daga fara mahaifina yana bayan Mahmud ne.
To kan me zai nemi rayuwar mahaifina bayan shi ɗin ya zaɓi ya goyi bayansa, ya yi sarauta sama da ni da nake ɗansa? Yazid ya daidaita tsayuwarsa, hannayensa harɗe ta gaba, ya ɗan turo ƙirjinsa gaba kaɗan, irin tsayuwar da masu mulki ke yi. Da alama har yanzu baka fahimci yadda al'amura ke gudana a cikin gidan nan ba. Sau tari a gida irin namu, mafi kusanci da kai shine maƙiyinka. Wanda ka aminta da shi ya fi cin amanarka cikin sauƙi. Ka gyara min idan na yi ba daidai ba. Jinjina kai Maji Daɗi yana kuma karantar Yazid. Lokaci guda ya ce, kana nufin Mahmud zai iya zama shine silar rashin lafiyar mahaifina? Yazid ya saki murmushin cin nasara yana mai ware hannayensa. Ba a bayyane yake ba? Ai a bayyane yake Mahmud shine sila. Da umarninsa Uban Doma ya shiga gidan Wambai. Sannan ka yadda da ni, idan baka yi komai akai ba sai sun kashe Wambai har lahira. Maji Daɗi ya ce, to yanzu me abin yi? Ta ya za mu kama Mahmud da laifin idan har ba Uban Doma ne ya faɗi cewar da umarninsa ya kutsa cikin gidan Wambai ba, kuma shine baƙon buzu? Yazid ya murmusa a hankali, kana ya ce, mu za mu sa shi ya faɗi hakan. Mu za mu sa shi lalle ya faɗi sunan Mahmud. Dole mu tabbatar ya faɗi cewar Mahmud ne ya masa umarni da ya shiga gidan Wambai. Ko ba komai, haka zancen yake, tunda Uban Doma hadiminsa ne. Ya ƙara shi babu alamun jin ƙai ko imani a cikin ƙwayar idanunsa. Janjana kai kawai Maji Daɗi yake cike da tsananin tsanar Mahmud. Zan ɗauki fansan ciwon mahaifina. Zan tabbatar Mahmud bai zama sarki ba. Sannan sai ya tafi gidan yari har tsawon lokacin da mahaifina zai kwashe a kwance. Yazid ya saki murmushi yana mai furta, da kyau. Yanzu abin da ya kamata mu yi, mu je mu ga Uban Doma, mu san ta inda za mu bullo masa. Babu musu Maji Daɗi ya jinjina kai, kana ya bi bayan Yazid suka shige cikin fursuna. Dogari guda ne ya ƙaraso yana rusunawa, ya buɗe Mahmud garƙame man ƙofar fursuna da aka rufe Uban Doma a ciki, wanda sai ka shige manyan ƙofofin ƙarfe har kusan guda uku kafin ka cimma ɗakin da Uban Doma ke ciki. Uban Doma na hango Yarima Mahmud ya shiga sinne kansa, ya zube gwiwoyinsa yana haɗe hannayensa waje guda, yana faɗa, ranka shi daɗe, don Allah ka cece ni kamar rai, ka fitar da ni daga wannan wajen. Wallahi ba ni da laifi, sahun ɓarawo na ta. Hango tsagwaron ɓacin rai a fuskar Mahmud, wanda bai taɓa hango irinsa ba a tattare da shi tsawon zamansa tare, shi ya sanya shi sauran haɗiye zancensa, gumi na ci gaba da tsatsafo masa. Daidai lokacin Yazid da Maji Daɗi suka ƙaraso wajen. Tun daga ƙofa Yazid ya umarci dakarun da su buɗe musu fursunan, za su ga Uban Doma. Dogarin ya risina yana faɗin, Allah shi taimake ka, mai girma Yarima Mahmud yana ciki, ba za mu iya barin ku ku shiga ba. Wani jahilin duba Yazid ya watsa musu. Kun kuwa san ko ni wane ne? Kun kuwa san da waye kuke magana? Dogaran suka kuma risinawa, ɗayan na faɗin, umarnin Yarima ne kuma zaɓaɓɓen sarki na gaba, Allah shi taimake ka, wannan ba umarninmu ba ne. Yazid da Maji Daɗi suka dubi juna. Yazid da ke tsananin huce yana ƙoƙarin danƙo wuyan dogaran, Maji Daɗi ya saurin tare shi, kana ya ɗaga babbar rigarsa kaɗan, zarkwaɗeɗiyar wuƙarsa mai tsananin sheƙi saboda kaifi ta bayyana. Dogarin ya haɗi yawu da kyar dan tsoro yana mai ƙifta idanu. Lokaci guda ya matsa baya yana mai basa hanya. Yazid ya dubi Maji Daɗi ya ce, zai fi kyau ka jira ni a nan. Shigar mu a haka mu biyu zai sa Mahmud ya zargi wani abu. Maji Daɗi ya jinjina kai, kana ya koma da baya bar Yazid ɗin ya soma shigewa. Mahmud na girgiza kai yana duban Uban Doma, lokaci guda ya ɗan gyara tsayuwarsa yana mai faɗin, kai nake saurare. Ka sanar da ni gaskiyar al'amari idan har kana son taimake ka. Uban Doma ya kuma goge gumin da ke ci gaba da karyo masa. Ta ya zai so sanar da Mahmud ga abin da ya kai shi gidan Wambai? Ta ya zai so sanar da shi zancen giwa da Waziri ya ji har ya jefa shi a ukun da ya tsinci kansa? Sanar da Mahmud gaskiya na nufin tono komai na masarautar kenan. Idan har ya sanar da shi ga shirin giwa da Waziri, komai ya riga da ya lalace, kuma ya imani hakan na iya sanadiyyar rayuwarsa tunda ya san wace ce giwa, ballantana Waziri. Kai nake saurari Uban Doma. Wai ma tsaya tukunna. Kai wane ne? Wane ne kai? Ka sanar da ni idan akwai wanda kake munafurta a cikin masarautar nan. Ya ƙara shi cikin tsananin zafin rai. Uban Doma ya shiga girgiza kai yana mai furta, Allah shi taimake ka. Billahi azim bana ha'intar ka da kowa. Ka yarda da ni ranka shi daɗe. Kamar rai, ka cire ni daga wannan wajen. Ya ƙara shi cikin tsananin rawar murya yana mai ƙanƙan da kai. Girgiza kai kawai Mahmud ya kana ya ce, haɗin kanka shine kaɗai zai bani damar taimakon ka Uban Doma. Amma a halin yanzu ni kaina ban yarda da kai ba. Ina da kokonto da tarin shakku a kanka. Zan baka nan da kwanaki 3 Uban Doma. Ka gama duk wani tunani da za ka yi. Idan ka zaɓi ka faɗi gaskiya, wataƙila ka tsira da mutuncinka. Amma idan ka zaɓi akasin haka, ka fi kowa sanin zaka dawwama ne a cikin ƙasƙanci a gidan nan. Har lokacin da Allah zai ba wa Wambai lafiya, ya buɗi bakinsa ya faɗi komai. Daga haka ya juya da niyyar ficewa. Yazid da ke makale jikin gini yana sauraron duk abin da suke faɗi. Ya yi shiru yana nazari. Kenan ta tabbata ba Mahmud ba ne ya tura Uban Doma?
Kenan akwai wani wanda Uban Doma ya fi aminta da shi a masarautar nan sama da Mahmud? Idan ya fahimci wani abu, tabbas akwai wanda yake son ganin bayan Mahmud ɗin cikin masarautar fiye da shi. To wane ne wannan wanda Uban Doma ke ma aiki? Waye maƙiyin Mahmud har haka? Lallai ya zama dole ya san ko wane ne wannan. Ya ƙarashe tunanin yana mai juya da baya, shiga wajen Uban Doman da bai yi ba kenan. Dole ya shiri ya kuma san takunsa, da alama kuraye sun yawa a masarautar tasu. Mahaifiyarsa tana can tana fatan Mahmud ya ɗale karagar mulki. Ashe akwai wani wanda ke cin dunduniyarsu ba su sani ba. Ya yi imani Giwa bata san Uban Doma na munafuntar ɗanta da ta fi so da sarauta ba. Shafa haɓarsa yake a hankali yana nazarin waye ke son ganin bayan Mahmud sama da shi a cikin masarautar nan irin haka. Mahmud na fitowa ya ce da dakarun nan masu tsaron fursuna, kar su bar wani ya gana da Uban Doma har tsawon kwanaki 3. Don ya san idan aka bari kowa ya shiga, munafikin da Uban Doma ke masa aiki zai iya tsorata shi har ya canza niyyarsa na faɗa gaskiya. Dan da ya kula kamar Uban Doma ya so makaraya, da alama zai faɗi gaskiya bayan kwanakin da ya ɗibar masa, cewa ya shawara da zuciyarsa. A ɓangaren Muhibba kuma, waya tana makale a kunnenta na hagu, ta kuma sauke huci a karo na biyu. Sai da ta canza wajen zama, kana ta ci gaba da faɗin, Ansar, na tabbata matan nan sunana ta kira. Ta san na Ansar, duk yadda aka yi ta sani. Tambaya anan shine, wace ce ita? Daga ɗaya ɓangaren Ansar ya furzar da huci a hankali, kana ya ci gaba da faɗin, Hibba, ki yi tunani, wataƙila kin taɓa saninta a shekarun baya. Wataƙila tun tana cikin hankalinta kafin larurar hauka ta same ta. Ki yi tunani mutanen da kika yi rayuwa da su a shekarun baya. Shiru ta kamar mai nazari, sai kuma ta ce, Ansar, ba zan iya tunawa ba. Ba zan iya tuna sanin wata mace mai yanayinta ba. Iya abin da na sani shine ina jin wani babban al'amari game da matar. Sannan ina son na taimake ta. Bayan haka ina son sanin asalin labarinta da kuma yadda aka yi ta ƙare a rufe a cikin masarauta. Ta ƙare magana cikin rawan murya. Shiru na ɗan daƙiƙai da suka gifta. Kana Ansar ya ce, na yarda da ke Hibba. Na san duk waɗannan abubuwan da kika saka a gabanki da izinin Allah za ki kai ƙarshen su. Addu'ata da soyayya tana tare da ke a koyaushe, kin ji ko? Da haka ko da wasa kada ki karaya. Jinjina masa kai ta a hankali kamar yana ganin ta. Kana suka yi sallama cike da kewar juna. Takardar zanen nan da mahaukaciyar ta damƙa mata ta ɗauko, ta ware ta, ta kuma ƙare mata kallo. Ya kamata ta je sashen Giwa ta haɗe zanen waje guda don ta tabbatar ko iri guda ne. Miƙewa ta yi ta soma shirin nufar sashen Giwa. A can kuwa Jamal cikin ladabi ya ƙaraso gaban Giwa, yana sauraron kiran gaggawan da ta yi masa. Ina zanen yake? Ta tambaya cike da kulawa. Mami, wani zane kenan? Farzar da huci ta yi a hankali, kana ta ce, Jamal, sanin kanka ne masarautar nan babu lafiya, akwai wanda ke mana zagon ƙasa. Na tabbata yana nan yana neman zanen nan. A ina ka ajiye shi? Ɗan jim yayi, kana ya ce, Mami, na kyautar. Kame? Giwa ta tambaya tana dubansa. Na kyautar, mami. Take gumi ya shiga tsatsafo wa Giwa. Wannan zane guda uku ne raka duniya, kuma kowanne na da alaƙa da juna. Ɗaya ba zai taɓa ruwa ba sai da ɗaya. Duran da zanen nan guda uku suka shiga hannun mutumin da yake masa zagon ƙasa a masarautar nan, tabbas mabuɗan sirrikanta sun yaye. Guda ɗaya na wajen ɗanta Jamal, ɗaya na wajen Wambai, guda ɗaya ne bata san inda yake ba. Sai dai ta fi ƙarfafa zatanta yana wajen Jafar ne. Tabbas idan aka haɗa waɗannan zane guda uku waje guda, zai baka jimillar wasu hanyoyi ne da ƙofofi masu rikitarwa da wahalar fasaltuwa. Ta yi imani baƙon buzu wannan zanen yake nema wajen Wambai. Ta jiyo cikin tsananin fusata tana duban Jamal. Ashe kai baka da hankali ban sani ba? Jamal, ta ya zan sanar da kai muhimmancin abin nan ka kama kai kyautasa? Anya cikin hayyacinka kake? Jamal, cewa ne ka ƙona shi ƙurmus tun a wancan lokacin, ba wai ka kyautar ba. Ta ƙarashe tana mai ƙoƙarin cakumo wuyansa. Tsoro da mamakin mahaifiyar ta ya soma ji, gani yadda ta fice daga hayyacinta lokaci guda. Bincika rigar saye yana mai ci gaba da sakin huci. Lokaci guda yake furta, Mami, laifi na kika gani? Mami, idan ban mance ba ke ce da kanki kika danƙa min zanen nan. Kika ce Abba ne ya bani. Lokacin ina yaro sosai, muka yi wata tafiya kika ce a wancan masarauta aka bashi kyauta. Shi kuma ya bani. Da bakinki kika ce na yi nesa da hoton daga cikin masarautar nan. Kuma na yi kamar yadda kika ce. Ya ƙara shi yana sakin huci. Ƙoƙarin sai ta kanta ta ɗanyi haɗi da dafa shi. Gwarzona, ka tabbata zanen nan baya cikin masarautar nan? Sai da ya haɗi yawo, dan tun da yake bai taɓa yi wa mahaifiyar tasa ƙarya ba sai yau. Sannan bai taɓa jayayya da ita akan duk wani umarni da za ta bashi ba. Lokaci guda ya shiga jinjina kai yana faɗin, na yi alƙawari mami. Wannan zanen ya yi nisa da masarautar nan. Ya ƙara shi yana dubanta. Murmusawa ta yi kaɗan, tana shafa fuskarsa take faɗin, ka san na aminta da kai sama da sauran yarana. Na san ba za ka taɓa bani kunya ba. A hankali ya jinjina kansa, Yana mai ƙoƙarin ɗaura murmushi akan fuskarsa. Har abada ba zan taɓa baki kunya ba mami, alƙawari ne. Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice. Bai zarce ko ina ba sai falon su Umaima. Ya yi tsaye yana duban hoton. Tabbas mahaifiyarsa ba ta shigowa ɓangaren su Umaima saboda mulki irin nata. Amma kan tabbas za ta yi tozali da zanen nan. Yau ce rana ta farko da ya taɓa mata ƙarya tsawon rayuwarsa. A kan macen da yake so, ya zaɓi wa giwa ƙarya a karo na farko. Ba zai iya ƙwace abin da ya bai Umaima da hannunsa ba. Ya shirya shiga kowane irin hatsari, ko menene nufin giwa na cewar a fidda zanen daga cikin masarautar nan tun wancan lokacin. Taku kaɗan ya ƙarasa jikin hoton ya ƙura masa idanu. Lokaci guda ya sa hannu ya ciro hoton ya shiga juya shi yana ƙare masa kallo. Daidai lokacin da Umaima ta fito tana shirin sauka ƙasa. Sai kuma ta yi karo da Jamal tsaye nan wajen yana rungume da taswiran yana sakar mata murmushi. Har ga Allah bata san dalili ba, amma sosai ta ji tsoron ganinsa a wajen. Ta yi ƙoƙarin ƙaƙaro murmushi ta sakar masa. Yaya, barka da safiya. Murmushi bai bar fuskarsa ba, ya amsa mata. Kana ya dubi agogon da ke hannunsa, ya ce, kalli, wata yanzu ta tashi daga bacci, shi yasa take min gaisuwar safiya, bayan yanzu agogo ya nuna ƙarfe 12 ne da rabi na rana. Ya ƙara shi murmushi kwance akan fuskarsa. Ita ma murmushin ta yi wanda ya fi kama da yaƙe. Kana ta ce, kuma fa haka ne, ashe rana ta yi already. Ina za ki sani Your Highness, tunda kina kwance cikin ɗaki kina hutawa. Ta ɗan murmusa kaɗan, kai yaya, hutu aina wajen ku. Shi ɗin ma murmushin yayi, ina wani hutu, bayan ban jima da dawa daga bargar dawakai ba, na duba lafiyarsu. Ta ja numfashi tana dubansa. Sauƙin kansa na burge ta har ga Allah. San bai ɗauki sarautar wani abu ba. Kasancewar shi ɗan sarki bai saka mishi girman kai ko jin shi ɗin daban ba ne. Ba kamar ɗan uwansa yanzu da yake tsananin ji da mulki da isa ba. Kai gaba ɗaya ma cikin yaran sarki, Jamal ya fita daban. San bai da wani aibu, bai da tashin hankali, uwa uba ga sauƙin kai, wanda kaf harta Mahmud bai da sauƙin kai irin nasa. Dan idan jin mulki ne ma, da alama Mahmud ɗin ya ɗara sauran. Sabida shi sarautar ma mai aji yake, ba kamar Yazid ba, wanda zaka fahimci tsantsar hauka a lamuransa. Sannan tana iya tuna sanda Jafar ya gudu ya bar masarautar bayan zuciyarta ta yi dumu-dumu cikin kogin begensa. Yarima Jamal ne ta consoling ɗinta, har ta ɗan mance da ciwon da Jafar ya tafi ya bar zuciyarta a ciki. Har abada ba za ta taɓa mance halaccin Jamal a gare ta ba. Idanunta suka sauka kan hoton zanen da ke riƙe a hannunsa. Dago zanen ya shi ma yana duba. Ta sakar masa murmushi da ya fi kama da yaƙi. Daidai lokacin ya soma takowa gare ta zuciyarsa na ci gaba da buga. Muhibba da isowarta kenan ta tsaye tana duban su. Lokaci guda ta ɗan matsa kaɗan. Ta makale jikin labule tana mai kuma ɓoye zanen da ke hannunta cikin rigarta. Daidai gaban Umaima ya ja ya tsaya, yana mai jifanta da wani irin kallo da ke ci gaba da haifar mata da faɗuwar gaba. Bai ce komai ba, sai kallon ƙurallen da yake mata da matsakaitan idanuwansa da ba su fiye girma ba. Uwa uba bata hango annuri ko kaɗan a fuskar tasa ba, wanda hakan sosai kuma haifar mata da matsanancin tsoro, wanda san bata san dalilin jin hakan ba. Ba Umaima da ke tsaye ƙiƙam a gaban Jamal ba, hatta Muhibba da ke makale jikin labule ta razana da irin kallon da Jamal yake wa Umaima. Zuciyar Umaima bata daina yankewa ba, da yake ƙoƙarin matsa baya, tana neman kalamai akan harshenta. Sai dai murmushin da Jamal ya sakar mata ya sa ta fasa janye kafafunta. Lokaci guda ke furta, ina kuma zaki je Your Highness? Wani abu ya faru ne? Ya tambaya yana ɗan buɗe idanunsa. Murmushin da ya fi kama da yaƙe ta sakar masa. A'a, no, babu abin da ya faru, ba komai. Yana ganin na bar wayata ne a ɗaki, yana so in je in ɗauko. Ta ƙarashe tana mai saurin juyawa da niyyar koma ɗaki, sai dai tuni Jamal ya sha gabanta yana mai ci gaba da aika mata mayan kallo, wannan karan fuskarsa a mararaice. Ta ɗago tana dubansa, ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Jamal ya ɗan yi ƙoƙarin saita kansa haɗi da ɗaura murmushi akan fuskarsa. Lokaci guda ya ɗan matsa baya, yana mai furta, na baki tsoro ko? Ya tambaya yana dubanta. Ziyartaccen murmushi kwance akan fuskarsa. Bata iya cewa komai ba, sai girgiza masa kai da ta yi alamun a'a. Jiki a matuƙar sanyaye. Murmushi ya ɗanyi, sai kuma ya ɗago mata frame ɗin yana mai furta, zaki iya bani aron wannan? Ta saki murmushi wanda ya fi kama da yaƙe. Ai, ai, ai dama naka ne yaya. So za ka iya ɗauka ko ba izini na. Ya girgiza kai kaɗan. Murmushi bai bar kan fuskarsa ba. A'a, naki ne ai yanzu Umaima. Na riga na mallaka miki shi. Wannan kyauta da na miki kamar zuciyata na mallaka miki. Idan kin ga na amsa, to ki tabbata zuciyata na amsa daga gare ki. Ya ƙarashe cikin wata irin siga yana ƙura mata idanu. Gaba ɗaya sai ta rasa gane ina kalaman nasa suka dosa, duk sai ta rikice. Jamal da tuni ya fahimci hakan, ya ɗan sakar mata murmushi da gefen baki. I'm sorry.
Ina nufin kawai zan ara ne zuwa wani lokaci. Na miki alkawarin zan da miki da shi. Amma idan biki min izini ba, babu yadda na iya, ba zan ɗauka ba. Tsiga da ya magana da shi ya sa ta dariya, ta ɗan murmusa kaɗan ta ce, "Au, haka ne? To na baka aro har lokacin da ka ji zaka iya damun da shi don ra'ayin kanka." Wannan karan yayi murmushi mai ɗan bayyana da haƙwara. Gaskiya na ji daɗi ƙanwata. Thank you. Ya ƙara shi yana mai kashe ta da wani irin duba wanda ke kuma haifar mata da wani irin yanayi. Ta riƙa shi. Ashe dai wannan zane wani abu ne mai muhimmanci. To fa, yanzu ta ya za a yi Muhibba ta samu wannan? Gashi Jamal ya ɗauke. Kuma ga dukkan alamu zai kai wa giwa ne ko kuma ya ɓatar da shi kamar yadda take buƙata. Ko ya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.